Wannan shine damuwan ɗan izala. Ɗan izala zinace zinace, ku je duk ko a ina ku yi shi. Malam, ya kai ya kawo fa, ana zina a fili a cikin jami'o'i. Da safe zaka ga kondom a jefe. Amma ɗan izala bai taba ya fito ya yi gaba artabu da wayan nan ba, bai taba ya fito ya yi artabu da 'yan luwaɗi ba, bai taba ya yi artabu da masu cold ba, da masu safe-safe da yahu-yahu da suke cikin jami'o'i. Shi me yake damunsa? Me abin tayar masa da hankali? A shiga masallaci a ambaci Allah. Kuma abin da yake ban haushin, masallacin ba gidan ubansa ba ne. Fi buyuti azinallahu an turfa'a wa yazkara fiha ismuhu. Malam, to saboda haka wannan sako ce, a gayyace mu mu zauna. Allah yana cewa wa man azlamu, wa man azlamu, wa ya kai wannan zalunci? Wannan tambaya fa ba ni nake yi ba jama'a, Allah ne yake fada a cikin nassin Alkur'ani. Ai la ahadan azlama minhu, babu wanda ya kai wannan zalunci duk duniya. Wa man azlamu, ka gane ko? Mimman mana a masajidallahi. Ka fahimci zancen ko? Wa man azlamu mimman mana a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi harabiha. Wa ya kai wannan zalunci duk duniya? Ai la ahadan azlama minhu, duk duniya ba wanda ya kai wannan zalunci. Wa yake nan? Mimman mana a masajidallahi, wanda zai hana a masallatan Allah. Ku ji abin da abin yana damun Ubangiji. A cikin masallaci na ka zo ka hana masu ambatona ambatona. Yace Allah ya ce duk duniya ba ɗan iska irin wannan, duk duniya ba azzalimi irin wannan. Wa man azlamu mimman mana a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu. Wannan ba tun kafin a haifi ubansa da uwarsa Allah ya saukar da wannan aya, shekara 1000 da wani abu. Akwai 'yan iska, 'yan izala wanda ba sa son a ambaci Allah a cikin masallatansa. Allah ya ce to duk duniya wa ya kai wannan zalunci? Duk duniya Allah ya ce wa ya kai wannan zalunci? Mimman mana a masajid, wannan abu dole ya baka. Wato Malam Yusuf, kamar a gidan babanka ne wani ya ce ba za ka kwanta a nan ba. Kaga ba zai yiwu ba. Mutum a cikin babanka ne ya ce ba za ka ci abinci ba. To shi yasa Allah ya ce wa ya kai wannan zalunci wanda zai shigo ɗakina ya hana masu ambatona ambato. BC, ka ji wannan aya. DBT BC, ka ji wannan aya. DSS, ku ji wannan aya. Ba 'yan tijjanawa ne suka rubuta shi ba, Allah ne ya saukar wa shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi. Wa man mana wa man azlamu mimman mana a masajidallahi, wanda zai hana masallatan Allah. Ka fahimci zancen ko? An yi zukara fiha ismuhu. Ba sunan abin ubanka ake kamawa ba fa, ba sunan uwarka ba, ba sunan jatumarka ba, ba sunan danginka ba, sunan Allah za a kama a cikin masallacin Allah. Kace baka yadda ba. Allah ya ce duk duniya ba dan iska irinka. Allah ya ce duk duniya ba azzalimi irinka. An bayan zancen ko? Kuma Allah ya tabbatar za a ambaci sunansa a cikin masallacinsa. Fi buyuti azina Allah an yuzkara fiha ismu. Fi buyuti azina Allah an turfa'a wa yuzkara fiha ko ismuhu. Aya ya yanke mun. Yusabbihu lahu fiha bil guduwi wal asal. Rijalun la tulhim tijaratun wala bai'un an zikrillahi wa iqami salat wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Allah ya saka da alkhairi. Kaji ba Allah yadda ya jinjina musu, yace rijalun, wasu majaje ne wanda sayar da siyarwa bai zai hana su ba gabarin ambatan Allah. Sayar da siyarwa wala tijaratu ba zai hana su ba su zo su ambaci Allah a ɗakin Allah. Kaji kuma inda zaka gane ambatan Allah daban, sallah daban.
Rijalun la tun tijaratun wala bai'un an zikrillahi. Allah ce wa ikami salata. Dan ka gane, dan kar ka zo kai munafurci. Kada koroi munafur, mun gano ka, Allah ma ya gano ka. Sai Allah ya raba zikiri daban, sallah daban. Ka gane ko? Dan mun taba da wani dan izala a shekaru kusan 30 da ya wuce, da na ce ai zikirin juma'a da muke yi, nassin Qur'ani ya tabbatar mu yi. Ya ce a ina? Allah ya ce fa iza qudiyati salatu. Yanzu akwai magana yanzu? Da farko da na ce masa ya yi fallazina amanu iza nudiya lis salati min yawmi juma'ati fas'au ila zikri llahi. A to ai mala iza zikri llahi a nan ai sallah ake nufi. Nace mi jabi, na yadda na karɓa na sallama, sallah ake nufi. To mu je gaba kuma ka ce sallah ake nufi, in ci daddake ka ta da koroya. Ka gane ko? Ya bu lazina amanu iza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wazarul bai'a zalikum khairul lakum in kuntum. Sai Allah ce to fa iza qudiyati salatu. Yanzu an gama sallah ko ba gama ba? Munafiki, an gama. Allah ya ce fanta shuru fil ardi, ku tashi maku wasu cikin doron kasa, wabda gumin fadila, ku je ku yi kasuwancin ku da ayyukan ku duk ku je ku yi. Amma Allah ya ce to in kuka je kuka dan yi cinikin ku sake dawowa yin sallah. A munafiki jo, Allah ya san da su ba tuntuni. Ka gane ko? Fa iza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadli, sai ce wazukurullaha kasiran la'allakum. Shi wannan shine zikirin juma'a, kuma hadisi ya tabbatar. Ka gane ko? Bayan la'asar ana so mutum ya zauna ya yi ta zikiri har faduwar rana. Wannan kuma zai zamanto mun shaida ga ɗan izala ba wahabiye Dr. Aliyu Umar na Alfurkan, ya kai kusan wata 2 ko 3 duk sati sai ya rubuta hadisin nan cewa sahabi wane ya ce bayan juma'a, bayan lasar, dukkan a haɗu a zauna a yi zikirin juma'a zuwa faɗuwar rana. Shi ma ya zama ɗan ɗarika. To mu dawo a famina babu fadli hilaku zikir. Alai Yusuf, yawa babu sukutum. Mr. BC, da kai nake fa. Salamu alaikum. Dawo da hankalinka, Mr. BC. Ka gane ko? Ga abin da ake Riyadu Salihina ba na Tijanawa ba ne. Wannan zikiri da muke yi, mu zo mu yi da'ira, mu yi kuri, mu yi o, mu yi round about. To shine ma'ana hilak. In aka ce hilak shine kuri, shine da'ira. Sai Imam Annawawi ya ce babin a yi zero, a yi o, a yi da'ira, a yi zikiri. Yau kuma wani ɗan zani anguwa ya ce idan an zo an yi kuri, an yi round about, a za a yi zikiri, ya ce bidi'a ne, haramun ne, Allah zai kai mu wuta. Imamu Nawawi kuma a cikin Riyadu Salihina babu sukutum ya ware a zo a yi round, a yi kuri, a yi o, a yi round about, a ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, alhamdulillahi rabbil alamina. Ba Shehu Tijani ne ya rubuta ba, ba Shehu Ibrahim ya rubuta ba, kuma Riyadu Salihina duk yan izalan duniya suna karanta ta. Saboda haka Mr. BC, muna tambaya da Allah, wannan kam ba su taba gani wannan babu ba ne? To in wannan babu yana nan, to su waye masu yi? To yaushe za a zo a yi ta? A ina za a yi ta? Bari in gaya muku. Babu fadl khilaqu zikir wan nadabu ila mulazamatiha. Kuma ana so a ladabtar da musulmai, a ladabtar da 'yan makaranta, su zo su yi kuri, su zo su yi o, su yi round about, su yi zero, su yi da'ira, su yi zikiri. A ladabtar da su, a koyar da su wannan abin. In ji waye? In ji Imam Nawawi. Wannan hayu an mufarakatiha li gairi uzurin. Ana jan kunne, ana gargaɗi, ana kashadi ga rabuwa da da'irar zikiri in ba tare da uzuri ba. Duk mutumin da kaga an yi da'ira ana zikiri ya zo ya wuce, munafiki ne, dan wuta ne.
Ba ni na faɗa ba, manzon Allah ya faɗa, za mu zo kanta. Kamar zan can ko? قال الله تعالى: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. Shehu Tijani aka saukarwa, manzon Allah aka saukarwa. Wasbir nafsaka ya Rasulallahi, ka hakurtar da zuciyanka, kai haƙuri, ka zauna ma'allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi. Kai haƙuri ka zauna tare da wanda suke ambatan Allah safe da yamma. Allah yana baiwa manzon Allah haƙuri duk talaucinsu, duk yadda mutane suka kamace su, duk yadda muke suke hantarar su, kai haƙuri ka zauna da su. Wayannan da ake hantarar su, wayannan da ake ci musu mutunci, wayannan da ake hana su su zo su zauna su yi ata, Allah ya ce su ne nawa. Ya ce kai haƙuri ka zauna da su. Wayannan masu dankalallen wando, wayannan masu karya, ba mutane na ba ne, munafukai ne, inji Allah, munafukai ne. Wai za kamu ila salati kamu kusala yura'una nasa wala yazkuruna Allah illa qalilan muzazzabina baina zalika la ilaha ula'i wala ilaha ula'i. Allah ne ya ce su munafukai ne. Wala yazkuruna Allah illa qalilan, ba sa ambatan Allah sai dan kaɗan, dan kaɗan din ma dan dole. Duk inda Allah ya ce a ambace shi sai ya hada da kasiran kasiran. Yanzu ba mun faɗa ba, fa iza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa zkurullaha kasiran wa zakiruna Allah wa zakiruna Allah kasiran wa zakirati. Duk inda Allah ya ce a ambace shi to sai ya ce kasiran, mai yawa. Sai Allah ya ce to duk mai yin kaɗan munafiki ne. Kai kun taba jin wannan magana a adalar Ubangiji? Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Dukkan kancin aikin alkhairi in kai, Allah zai saka maka, amma banda zikiri kaɗan. Zikiri kaɗan ba magana lada ba ne, kai munafiki ne. Me yin zikiri kaɗan munafiki ne, in ji Rabbul Izzati. Amma ko ƙwayar gero in ka ba da sadaka, Allah zai saka maka. Amma in ka yi zikiri kaɗan, kai munafiki ne. Wala ya zukuruna Allah, siffofin munafukai ba sa ambatan Allah illa kalilan. To shi yasa suke gaba da masu ambatan Allah. Shi yasa a wani hadisi manzo Allah yana cewa ya gode kai imani da Allah da manzansa, ku yi zikiri, ku ambaci Allah, hatta yakunul munafiquna, hatta munafukai su ce innakum yura'una aw majnun. Har munafukai su ce ku kuna yi ne dan riya, ko kuma su ce muku mahaukata. Wanne ne ba a gaya mana ba? An gaya mana mahaukata saboda muna la ilaha illallah. An ce mana dan riya muke. To kaga hadisi ne na manzon Allah. Malam, yau ba za a yi ta ne sai na fede biri har wuya. Billahi lazi la ilaha, dan mun yi suru ne suke raina mana hankali. Kai da Allah ya gaya mana kai munafiki ne, kai mutumin banza ne. Mu kuma Allah ya ce mu ne nasa. Wazaki ka duba fa da aka fara innal muslimina wal muslimat wal mu'minuna wal mu'minat, kololuwar darajar shine wazakiruna Allah kasiran wazakirati. Duk duniya ba wanda ya kai zakiru daraja a wajen Allah. Ƙaramin makami shine musulmi. Da ƙaramin makami aka fara musulmi, mumini, kanidi, fa'imi, kaza, duk aka irga makamai wajen 10. Kololuwar darajar ita ce wa zakiruna Allah kasiran. Malam, mu a nan masala muke. To tsakaninmu da kai ba nisan sama da kasa. Kai har yanzu baka fita daga da'irar musulmai ba. Ana so in ka zama musulmi ka zama mumini, in ka zama mumini ka zama kaniti, in ka zama kaniti ka zama sa'imi, ka zama sa'imi ka haka aka irga, aka irga, aka irga. Inda ka san dan sanda ne zai fara daga kurtu, ya dawo kofura, ya zama sergeant, ya zama inspector, ya zama DPO, ya zama DG, abu da inspector, ya zama to CP, ya zama to DIG, har ya zo ya zama IG. To haka ake so. Amma ba dan izalan da ya bar makamul Islam tun da aka yi duniya har yau. Ba ɗan izalan da ya hau makamul iman. Wanda ya hau makamul iman ya zai kyamashi masu zikiri, ya zai hana ambaton Allah a cikin masallatan Allah? Ku ji karatu malam yau. Kun fahimci wannan?
Allah ya ce wala tatrud lazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajhahu. Kaji ba wa ake ga har yanzu shugaban halitta ba. Wala tatrud lazina yad'una rabbahum, kada ka kori fa wadanda, kada ka mace su, kada ka hantara su, kada ka zage su, kada ka ci mutuncin su, wadanda suke ambatan Allah bil gadati, kaji ko, safe da yamma. Da Allah, su waye suke ambatan Allah safe da yamma? Su waye suke da lazimin yamma da daily? Mu ne. Duk safe bacin jani sai yayi istighfari 100, sai yayi salatin annabi 100, sai yayi la ilaha illallah 100. Billahi la ilaha illa huwa, inda zaka tada har gumi har duk ka tara su ka tambaye su wa yake lazimin istighfari safe da yamma, ba za su shiga ba. Ko dan Taimiyya ba zai shiga ciki ba. Wala tala ba mai shiga ciki. Kuma duk wanda baya zikiri, Allah ya ce munafiki ne. Daɗi nake ji, Mala Yusuf. Allah talla ina ragargazar makiyar Allah, Allah munafikan Allah. Ka gane ko? Allah ya ce wala ta'adu ainaka anhum. Kai, Allah ya ce kar ka ɗauki idanuwanka a kansu. Ya zamanto kullum idanuwanka suna kan masu ambatan Allah dare da ramma, safe da yamma. To anan ne malamai suka ce to idan ka zo ka ga ana zikiri, to ko da minti 2 ne ka saya ka kalle su ka wuce, dan kar ka zama munafiki. Sai Allah ya ce wala tudiyu man aghfalna qalbahu an zikrina, kada kai da'a ga wanda suka rafkana daga ambatanmu. Saboda ka yanzu Allah yana gaya maka bisi, ba ruwanka da ɗan izala, ba ruwanka da ƴan wahabiya, ba ruwanka da wanda ba sa son ambatan Allah. Kada ka saurara musu, inji Allah. Wala tudiyu, kar kai musu da'a, kar banza ne, munafukai ne. Wala tudiyu man aghfalna qalbahu an zikrina, kada kai da'a, kada kai biyayya ga wanda muka rafkanar da zuciyarsu daga ambatanmu. Yanzu wannan duk ayoyi ne ba, kamar yau ake saukar da aya da dimi, wala tare kamar yau ake saukarwa. An ban zancen ko? Wata ba hawa ku suka bi son zuciyarsu fi talabi shahawati wa kana amruhu furata. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Malai Yusuf, mun gangaro kuma mun zo gidan nubuwa. Kafin mu shigo hadisai, Malai Yusuf, tambaya ga BC, tambaya ga DBT BC, tambaya ga DBT BC number 2 da sakatare da wayan nan shugabanni mutum masu daraja mutum 12 ko 11 da aka sa su kwamiti su yi bincike. Idan wannan binciken naku ya kamata ya zo wannan gabar, abinda muke zama mu a cikin masallaci mu yi da'ira. Kun ji yanzu da'iran ya tabbata daga hadisan manzon Allah. Nan gaba za mu kawo hadisan Imam Nawawi, babu sukutum ya ware na a yi da'ira a zauna a yi zikiri. Zan zo inda manzon Allah ya zo ya sahabbansa sun yi da'ira suna zikiri. Mu'awiya ya zo wajen sahabban manzon Allah sun yi da'ira suna zikiri a cikin masallatan Allah. Duk hadisan suna nan. A gaban manzon Allah an yi da'ira yana nan. Yanzu ina so ne mu dawo kan shin me wazifa, me zikirin juma'a. Kuma muna so wayannan kalmomin nan da muke faɗa in ba sa cikin musulunci, muna so ga ka DBC, ga BC, ga kowa, don girman Allah ku gaya mana gaskiya, wayannan kalmomin kafirci ne, za mu basu. DSS ba masallaci ba, a masallatanmu ma ku hana mu, ai ku hukumomi ne DSS, ko ba haka ba? Wayannan kalmomi da muke zama mu faɗe su, ka gane ko? Ina so don girman Allah, in dai dukkan ku musulmai ne, BC da DBT BC da DBC BC number 2 da dukkanin mukarraban da DSS da wayannan kwamiti 11, ranar Juma'a ku zo a yi wazifa da ku, a yi zikirin Juma'a da ku, tun da ranar Juma'a a take ake yi gaba ɗaya. A yi wazifa, a yi tazarci, a koma cikin zikirin Juma'a. Ku zo mu zauna da ku. In akwai kalman da ta saba wa shari'a, in akwai kalman da ta saba wa musulunci, in akwai kalman da ta saba wa Alkur'ani, in akwai kalman da ta saba wa hadisan manzon Allah, in akwai kalman da ta saba wa salafus salih, za mu cire shi daga cikin ɗariƙanmu.
Daga ranar ba za mu sake wazifa ba, daga ranar ba za mu sake yin zikirin juma'a ba, ba masallatan makarantu ba, masallatan duk cikin duniya, ku hana mu wazifa, ku hana mu zikirin juma'a. Akwai adalcin da ya wuce wannan? To saboda haka ga kalmomi. Saboda haka kai ne Mr. Chairman, Vice Chancellor, saboda haka kai za mu bai tun da yanzu an baka wuka da nama, kuma an mayarwa jami'a wuka da nama. Nan gaba ita za ta ɗauki limami, ita za ta ɗauki na'ibi, hukunce hukuncen masallatai duk zai dawo hannunka. Saboda haka ga karatu kyauta kyauta. Saboda haka bisi in mun zauna wazifa shine da zo abin da Shehu Ibrahim ya faɗa: iza qulta halzal wirdu nahju Muhammadin, aqulu na'am, wirdi li naila safai, fama fihi illa dhikru lillahi wahdahu, tusalli alal muqtari khairu wara'i, fama fihi dhikru shaykhi aw dhikru ghairihi, fa wirdi li da'il abdi aina dawa'i. In ka tambaye ni cewa wannan wurdi da kuke na ɗarikar Tijjaniya musulunci ne, Allah ya yarda da shi, na'am zan ce maka, ji Shehu Ibrahim. Mu ma mun ce na'am. Wirdinmu na gyaran zuciya ne, wirdinmu na ya kusanta ka da Allah ne. Babu komai a cikin sanji Shehu Ibrahim illa zikiru lillahi wa da sai ambatan Allah shi kadai. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Da Allah, wannan kalmar shirka ce ko musulunci? Shi yasa Shehu Ibrahim ya ce illa zikiru lillahi wahdahu. Wannan kalma ko a coci na faɗe ta sai Allah ya ban lada. Kuma lokacin da na ce la ilaha illallah, na karyata duk gumakan cikin, na wulaƙanta su billahi, saboda akwai sahabbai lokacin da a Ka'aba akwai gumaka 313 sun fito suna zagaye Ka'aba da la ilaha illallah. Dala sun wulaƙanta wayannan gumakan ko ba su wulaƙanta su ba? Sun ce karya ne, Lata da Uzza ba alloli ba ne. Suka ce la ilaha, sai da suka kore duk allolin, kuma suka zo istiba suka tabbatar da Allah. Saboda haka yanzu in banda makai wawa ne, jaki ne, doki ne, wai kyalle suke bauta, kaji wawa ba. Yanzu da Allah, in ma kyallen nan, in ma Lata ne, in ma Uzza ne, in muka ce la ilaha illallah, ba mu wulaƙanta shi ba? Ai an sallame shi da kuma ga inda ba sha sa dan izala balidi ne, jakin doki. Ah, in ba haka ba, wai kalle a mai bautawa abu kuma ya ce la ilaha illallah, da Allah za su hadu? Ai lokacin da aka ce la ilaha illallah, to an kore duk allolin duniya, an tabbatar da Ubangiji. To a ranan kyalle ta ci kaniyarta, in ita Allah ce to mun kore ta. Kamar tuna jago, to kyalle ba Allah ba ne. Inda Allah ne ba za mu ce la ilaha illallah ba a gabanta. Lokacin da muka ce la ilaha illallah a gaban kyalle, lalle ko kyalle in Allah ne ta wulaƙanta, ta kaskanta. Mun tabbatar da ubudiyya, mun tabbatar da ilahiyya. Kaga dan izala ba hankali, wai kyalle suke bautawa. Yanzu da Allah a Kaba kyallen ma baki muna zuwa mu runguma mu yi kuka, ita muke bautawa. Kai ba kyalle ba, ɗakin kanta ba ita muke bautawa ba. Lokacin da dan izala kai tunaninka ɗakin kake bautawa, to ba mushriki irinka. Ɗakin ma ba ita muke bautawa ba, ubangijin ɗakin muke bautawa. Amma mun je muna zagaye ta, muna rungumanta, muna kuka. Sha sai na Umar yake cewa